To kamar yadda na faɗa a kwanan nan a wasu gurare, na ce a iya bincike na 'yan kwanakin nan, na rantse da Allah babu mutumin da ya rena Annabi irin Shehu Ibrahim Inyass. Babu wanda ya rena manzan Allah irin Shehu Ibrahim Inyass. Wannan magana da nake faɗa, na san tana shiga social media a yanzu haka, ko magana ce da zan yi ta da hujja da dalili. Na farko, a wannan littafin nashi kun gansa, Kwanakiriya. Ke sa Malam Ismail, karatun da za mu yi na majalisi ƙarshen wata wannan satin tana da baiti 290 ne. A baiti 300, baiti 10 ne babu. In Allah ya da wannan watan in ya zo za mu karatu, sai na sauke ta daga farko har ƙarshe. To yanzu a'a, akwai karatu da muke na majalisi. Yanzu ku duba nan gurin ku gani. Ba hadisi ya inganta ba, manzon Allah ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki shi ya gani? Sai ya ce fa inna shaytana, shaydan bai yin kamanceceniya da wa? Da ni. A nan gurin Shehu Ibrahim ya da izo yake faɗa cewa qadara a lokacin da ya fita daga wato Kaulaha ya tafi Gini Kwanakiri. Da ya je Gini Kwanakiri sai ce sun mara'a bijanbihi zaljani sahibahu wa jaharatar ra'ani wa ba'da za sami'a sautin qala li bihi yaqumu ad-dinu haqqan ya wali. Sai ya ce wa qadara ashabun, wani matashi ya yi mafarki cewa bi annal Mustafa, ya ga manzon Allah a mafarkin a ta Sierra Leone, manzon Allah zai zo Sierra Leone. A mafarki yayi mafarki ya ga manzon Allah zai zo Sierra Leone. Sai ce wa ni'mal muktafa, ma dalla da annabin da ake bin bayansa. Sai ce salla alaihi Allah, Allah kai salati ga annabi, ma da'in da'a, matuƙar mai kira yayi kira. Sai ce ma la hanajmun fis sama wa tala'a. Sai ya ce wa kulluhum, mutanen Sierra Leone a lokacin dukkan su, hina ra'ani, lokacin da suka ganni, abbara, kowa ya fassara ru'yahu, mafarkin da ya bi da ni. Kenan ganin da aka yi wa annaba a mafarki, a shi ba annaba za a gani ba, shi za a gani. Kuna fahimta? Yanzu dan Allah wannan ba rena manzan Allah ba ne? Eh, akwai mahalukin da ya isa ya ɗauki siffar manzan Allah ya sa wa kan shi ya ce in an gan shi a mafarki, in an ga annaba a mafarki, to shi za a gani a madadin manzan Allah. Wannan fa ba wai fa dan cewa suke yi ana mai sharri ba, magana ba ce, a'a, magana ce wannan shi in rubuta da hannunsa kafin ya bar duniya. Sai ya ce wa za ka haƙan bushara, wannan bushara ce da gaske. Bayan da ya faɗi wannan maganan a cikin nan ne izo kuma i faɗa ya ce innal ladina khadamuni nalu, wa'inda suka yi min hidima ni Shehu Ibrahim sun samu muradahum, abin da suke nufin su samu na duniya, sun samu sa'adatun arziki kuma na lahira, wa malu da dukiya. Sai ya ce man asha, duk mutumin da irayu shahada iyanan, in ma baka ga wannan ba a yanzu, to zaka gan shi nan gaba da idanka. Wa man mata, wanda kuma ya mutu bai riski abin da nake faɗa ba yanzu, ya fi zai rabauta. Wa zaka kulla zamani, ya ce wannan kuma ba wai wancan zamanin ba, a'a, kowane zamani in dai ka mai hidima haka abin yake. Sai ya ce wal mautu la yadurru man qad sa'ada, mutuwa dama ba za ta cutar da wanda ya riga ya samu arziki a lahira ba, bal huwa rahatun liman qad rashada, hutu ne ga wanda ya samu shiriya. A nan ne ya faɗa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, wanda yake sona da wanda ya ganni fi jannatul khuldi bila buhtani. In dai kaga Shehu Ibrahim ya so kana cikin aljanna dawama. Kuma ya ce wannan magana ba kirkiran ƙarya ba ne. Shehu Ibrahim mai hudda sai ce id annani khalifatu Tijani, saboda kawai shi khalifan Shehu Tijjani ne. Wadaka da ka gan shi sai ya ce mauhibatun min Ahmad al-Adnani, wannan kyauta ce manzon Allah ibashi. Sai ya ce man shakka fiza, wanda ya kokonto cikin abin da nake faɗa masa ɗin nan, fa ana fa'ara wa asma'u, ina ji ina gani, min haythu la yaral fata wa yasmu, ta yadda saurayi sadauki matashi bai gani bai ji ta inda ni nake ji nake gani. Ya faɗi wannan magana shi Ibrahim Inyass. Wannan kenan. To kafin in je In sake dawowa cikin littafin shi, wannan littafin Mirwaqul Ishaq, kun ga hoton Shehu Ibrahim ya sa ciki, Shehu Atiku Sanka. Abun mamaki, da ya zo yana yaban Shehu Ibrahim Inyass, kun ga baitin nan a nan gurin, cewa iwa ru'yatu, ganin Shehu Ibrahim fauzun kabiru, rabo ne babba, wa magnamun, sannan riba ce, wa sa'adun, sannan arziki ne, lira'in, ga wanda ya ga Shehu Ibrahim, walau ra'ahu kafuru, ko kafiri ne ya ga Shehu Ibrahim ya azurta a lahira. Kun ga littafin nan inda yake faɗa ko da kafiri. Da wannan ne wannan Salihu mai ɓarotan ya zo yana faɗa, shugaban ƙasar Ghana Nkrumah ya mutu yana kafiri, ya ce ya rantse da Allah Nkrumah ɗan aljanna ne. Ya gangaro Ironsi da ya kashe Sardauna, ya ce ya rantse da Allah Ironsi ɗan aljanna ne, ba don kuma wadan yawo Shehu Ibrahim ya hidima. Yakubu Gowon, wannan fa da yake ran shi har yanzu ba musulmi ba ne, ya rantse da Allah ya ce wallahi Yakubu Gowon ɗan aljanna ne. Wannan muna da muryar shi da ya faɗi wannan magana. Wannan fa shine fa addinin Tijjaniya fa da ake taɓaɓɓoye wa mutane. To da ya faɗi wannan maganan, zan dawo kan wani ƙauli. Bari mu sake tafiya cikin diwanin shi, ka ji abin da yake faɗa da kan shi a cikin Manasiku Ahlul Wudadi, da ya zo bayan da ya faɗa wa kansa wasu darajoji da wasu matsayoyi da ya faɗa, magana ce ita doguwa a kankin kansa. Da ya gama ta, tunda uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, nafa shakka wal asa wa kullu mira'i, wa hayyaja shauqi wal mahabbata waddana, wa arraqani idna ma ahlu khibai, yu'annisni tirsi wa nafsi wa laqla'i jiharan, wa qalbi unsuhu bi shifa'i. Sai ya zo sai ya magana mai kyau in zai yi magana in a ɓangaren shari'a ne, amma in ya bar shari'a ya shiga ɓangaren ilimin haƙiƙa, sai ya kwaɓa ta. A nan gurin da ya zo yana maganan abin da yake da shi, har a cikin waɗannan baitukan ya ce: wala yaftalina Allahu bizaigi wal hawa, na'ishu alal baida liyawmi liqa'i, wala yaku qishru dini, kada bawon addini ya kasance hazzu muhibbina, shine rabon masoyanmu. Kun san shari'a ita suke ce ma bawo fa, kuma shari'a ita suke ce wa ta gama garin mutane. Shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah da ita, ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin, sun ce ita ce bawo. Sai ya ce balil lubbu lubbul lubbi mahada ata'i. Sai ya ce a'a, ƙwaya, sannan ƙwayar ƙwayar, wanda magana ake ta ilimin haƙiƙa ba za ka gane ba. Sai ya ce sara taifuhu wahanan wa kitti li hubbihi adiru ishtiyaqin wal garamu bala'u, wa kullun wal ilahu wa barhamu mubtala bi Ahmad khairin nas aina baha'i. Sai ya ce wa min hasadin, saboda hasada, ya ce jaru alayya wa innani, mutane suka zo suka yi zalunci a kaina. Ya ce ni Shehu Ibrahim Inyass mubarrizu, na tserewa a ƙarani duk wani tsarana a wani sibai tun lokacin yaranta. Ya ce duk wanda ka san tsarana ne na tsere mi. To ya kuma wai yan Tijjaniya wasu wani zo ce maka wai kana alfahari da ilimi. A lokacin da Shehu Ibrahim yanzu yake faɗa cikin diwanin nan, yana faɗa yana cewa hal absarat aynaka misli sa'iran, kai idan ka ya taɓa ganin maka ɗan adam iri na yana tafiya a doron ƙasa? Suluki wa jazbi, wajen suluki na da jazbata. Sai ya ce wal ulumu fiyudu, haka yake faɗa. To sai ya zo yake cewa wa qad tamma fati, buɗi na ya cika. A nan ne wani malamin ɗariƙa ya fassara cewa Shehu Ibrahim tun yana tsimman zanin goyo yake ganin manzan Allah inda mahadi, wa qad ana jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Sai ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan. Yanzu ba ana zuwa aikin hajji ba? Ya ce to duk wanda za su taso daga gabacin duniya da yammacin duniya ila Makkata dan su je Makka, babu abin da ya kawo su illa li shammi shaza'i, sai dan su je su shaƙo ƙanshi na shi Ibrahim su dawo. Da haka yanzu duk wani ma'aikata, duk wanda ya tafi aikin hajji, to ya je ya shaƙo ƙanshin shi Ibrahim ya dawo ne. Haka ya ce. Wannan ba magana ba ce muke yi ta wai a'a wasu sun faɗa mai, shi ya faɗa ma kansa. Da ya gama sai ya ce walimla, dan me ko ba zai zama haka ba, wa ainil yawma aini Muhammadin. Sai ya ce a yau ni ne ma ainihin Annabi Muhammadin ai. Wallahi haka ya faɗa, gashi a cikin diwanin shi. Sai ya ce sara sirruhu fi haikali wa riwa'i.
Saboda sirrin Annabi ya yi tafiya cikin jikina da kuma fuskata. Dan Allah, in ba rena manzan Allah ba, ka zo ka ce in an yi mafarki a madadin a ga Annabi a ganka, ka zo ka ce ma kai ne annabin. Sannan izo ya faɗawa kansa matsayin da ko manzan Allah bai da shi. Kuma zan kawo nan gurin da ya zo a cikin Ausa Ƙulƙura, ko da ya zo yana magana akan abin da ya shafi wato wa'annan matsalolin da ya zo ya tattauna su, wasu abubuwa da izo ya tabbatarwa da kansa. Za ka yi mamaki a ce maka mutumin da ya ce yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin Usulu Jami'il Masikina da ya zo cewa wasulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukadzib bi rabbiya, sai ya ce wajawfi wajawbi fayafin fil ma'arif lam taram faqad qasara al aqtab an darki sha'wiya bi fadli ilahi an-nas jalla jalaluhu hubb rasulillah daha nabiyya. Sai ya ce halabtu yaminan, ya ce na rantsi da Allah rantsuwa, innani la yuhibbuni, ya ce ni Shehu Ibrahim ba wanda zai so ne suwa as'adin, sai mafi arzikin mutane a lahira. In dai ka ga mutum yana son Shehu Ibrahim, to ya gama arziki a lahira. Sai ya ce wal aksu, akasin haka kuma fi hali bugda, shine mutumin da zai kasance cikin halin kina. Kenan ba wanda zai ki Shehu Ibrahim sai mafi taɓewar mutane a ina. Sai ya ce wa qad alimal aqwam, mutanen sun sani, yana nufin sufaye manya, anni khadimu, ni nake wa Annabi hidima. Kaga nan ya ce yana ma Annabi hidima ko? Sai ya ce fa waslu habibillahi, in dai kana so ka sadu da manzon Allah, to yulfa ana samun shi ne bi wasliya, in an sadu da ni. Baka isa ka sadu da Annabi ba sai ka sadu da wa? Sai ka sadu da shi Ibrahim ya. Wannan fa shi yake faɗa ma kansa wannan fa. Sai ya ce wa ma qultu qawli shatihan, ban faɗi wannan magana ba ina mai jazba, ban faɗe ta ba ina mai jazba, in ji shi. A'a, ban faɗe ta ba ina mai jazba. Sai ce mutabajjihan, ko ina mai takama. Wa ma masani sukurun yughayyibu aqliya, sannan ba wani kayan maye da na sha wanda ya bata hankali na. Kakka ɗauka ko ƙwaya na sha nake wannan magana, a'a, ina sana nake. Sai ya ce wa inna khududi, rubutun hannuna, sa'adatun, arziki ne, lil anami, ga talikan duniya. Sai ya ce falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, duk wanda ya ganni ne Shehu Ibrahim ko ya ga rubutun hannuna, to ba zai taɓa taɓewa a lahira ba. Sai ya ce wannan maganar da na faɗa maka, wa ma qultu haza, ban faɗa maka wannan ba duna izinin, sai da na samu izini daga wajen Annabi. Wai sai da manzon Allah ya bashi izini sannan ya zo yake faɗa wannan magana. Sai ya ce wa innani, ni Shehu Ibrahim, la'aktumu sirran, kai na ma ɓoye muku sirrin da la yubahu li ghairi, ba a bayyana shi ga wani wanda ba ni ba fa. Yanzu dan Allah, littafin da Annabi izo da shi, mu'jiza mafi girma shine Qur'ani. A ina manzo Allah ya ce duk wanda ya ga rubutun Qur'ani ba zai taɓe ba? Sai ka bi Qur'ani. Sannan ai akwai wanda sun rayu da manzon Allah da suka gan shi ido da ido, ganinsa kuma da ba su bi annabin ba ya musu amfani. A nan gurin, saboda kada su rena wa mutane hankali, da ya zo wanda ya ma diwanin ta'aliki sun ce Shehu Atiku sun kane, sai ce ai man yuhibbuni sa'idu, duk mutumin da ke sona ya azurta a lahira, wa man yubghiduni shaqiyyun, in kuma kana kina to kai matsiyaci ne a lahira. Sai ya ce razaqana Allahu mahabbatahu bi mannihi wa fadlihi, amin. Sannan ya zo nan ya ce man ra'ahu radiyallahu anhu, duk wanda ya ga Shehu Ibrahim la yashqa, ba zai taɓe ba, ba zai taɓe ba. La yashqa wirasa ahmadiyya, wannan gado ce ta Annabi Muhammad. Wa kaza man ra'a khattahu, haka wanda ya ga rubutun Shehu Ibrahim, huwa al-muradu bihi, shine abin da ake nufi da shi shine khattu anamilihi. Sai ya ce fa ru'yatul fi'li ka ru'yatil fa'ili, ai dama in kaga aiki kaman kaga mai aikin ne. Aw al-muradu, ko ana nufin bihi da wannan shine man qaddamahu, wanda ya gabatar da shi daga cikin ɗalibansa a matsayin muqaddami, wa adina lahu bit tarbiya, faman tarabba ala yadihi, wanda ya tarbiya hannun wanda shi Ibrahim isa shi a matsayin muqaddami, kaman tarabba alaihi. Sai ya ce fal kullu mufidu, dukka kowanne yana ba na fa'ida kenan da wanda ya gan shi. Da Allah ku ji wannan magana.
Wannan magana da to ba nan bane inda magana take da mafi da hankali. Maganar da a cikin